A nan za mu bayani akan raƙumi ta fuskoki guda uku. Amfanin raƙumi ta ɓangaren Ƙur'ani da hadisi kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. Sai na biyu, amfani da fa'idojin raƙumi kamar yadda ya tabbata a wajen researchers, manazarta, ma'ana according to animal physiologist. Sai kuma amfanin raƙumi a wajen masana tajariba, gwadawa, gwadawa, gwadawa har aka tabbatar kaza yana maganin kaza. Ku biyo mu a hankali, za ku fahimci fa'idoji da abubuwan ban mamaki da suke tattare da raƙumi. According to animal physiologist, raƙumi suna kiransa da camel, a Larabci kuma ibil, sannan kuma suna kiransa da a ship of the desert. Ma'ana ka ce jirgi babba ƙato da yake yawo a jeji yake ɗaukan kaya kenan. Raƙumi ya rabu gida uku a wajen wannan masana, suka ce akwai dromedary a camel, akwai Bactrian camel, akwai kuma wild Bactrian camel. Dromedary, kamar inda animal physiologist suka faɗa, shine yafi kowanne yawa a duniyan nan tamu, yake da kaso 94 cikin 100 yawan raƙuman da suke duk dromedary camel ne a yanzu. Shi kuwa kaga ai Bactrian camel shi kuma ai bai fi kaso 6 cikin 100 ba, kaga shi ya ma kusan karewa ne na dukkan raƙuman duniya. Akwai kuma wild Bactrian camel wanda shi kuma babu ma shi a yanzu. Shi dromedary ɗin nan shine wanda za a gan shi mai tozo guda ɗaya ɗin nan. Raƙumi dai mai tozo guda ɗaya, tozo shine wannan abun na sama. Shi kuma wannan wild Bactrian shine wanda yake da doro guda biyu wanda suke ce masa two humps. ‘Yan uwa, a wajen masana suka ce raƙumi yana da abin mamaki, domin wannan humps ɗin da suke faɗa wani baiwar Allah ce a cikinsa da ke kunshe da wani kitse da yake yin wasu abubuwa na ban mamaki. Ku saurare ni ku ji. Masanan suka ce shi raƙumi yakan zauna ya rayuwa sama aƙalla wajen shekara 50 yakan yi rayuwa in yayi doguwar rayuwa. Sannan suka ce raƙumi yakan rayu aƙalla tsawon kwana 15 ba tare da ya sha ruwa ba. Ku biyo mu za ku ji bayani akan ecological and behavioral analysis akan raƙumi, ɗabi'unsa da halayensa. According to animal physiologists, suke cewa camel does not directly store water in their humps, but they are reservoirs of fatty tissue. Ma'ana raƙumi fa ba wai yana da store guda biyu ko ka ce ciki guda biyu ne na ajiyar ruwa a cikinsa ba, a'a, wannan tozon da kuke gani, wannan tozon a nan ne sirrin ƙishirwarsa da daɗewa bai ci abinci ba ko bai sha ruwansa ba yake. Ku ji abin mamaki. Sun ce raƙumi zai yi aƙalla kwana 14, 15 bai sha ruwa ba ko bai ci abinci ba, amma yana rayuwa. Suka ce wannan humps ɗin, ma'ana wannan tozon da kuke gani, a nan duk wani sirri nasa yake, ta inna wannan tozon yake sarrafa kansa da yardar Allah. Bara ku ji. Suka ce shi wani reservoir ne fa wannan tozon na wani kitse da yake tattaruwa. When this tissue is metabolized, it yields more than 1 gram of water for every gram processed. Kitse ne wanda duk lokacin da raƙumi ya samu rashin samun ruwa ko rashin samun abinci, to wannan kitsen da yake doransa mai girman nan shine sanadiyar zuban wasu sinadarai yake metabolizing, ma'ana narka wasu sinadari suke narkewa na daga wannan kitsen ta hanyar numfashin da yake yi da wannan tururin numfashinsa. Daga nan me zai faru? Sai ya zamana aikin da ruwa zai dinka a cikin jikin raƙumi, wannan kitsen yana narkewa daidai gram ɗin da Allah ya kaddara yana narkewa, yana amfanar da jiki ta ɓangaren body tissue, wani ya zama yana fa'idantar da shi ta ɓangaren jini, wani ta ɓangaren energy na ƙarfinsa, har ya yi rayuwarsa tsawon kwana 15 da wannan kitsen na bayansa. Nan ne sirrin. In ka yanka raƙumi ba za ka ga store guda biyu na ajiyar ruwa ba, duk zance ne da ake faɗa, amma wannan tozon a nan ne sirrin nasu. Shine suke cewa red blood cell nasa, saboda irin oval ne shi haka a miƙe yake, saɓanin normal blood cell, shine yake taimaka wajen numfashinsa, yake narka wannan ainihin kitse da kaɗan da kaɗan yake sauka zuwa cikin jikinsa, yake amfanar da shi da abinci da maganin kishi na ba zai taɓa jin kishirwa ba har tsawon wani dogon lokaci. Babu dabba da Allah yau haka in ba raƙumi ba. Malaman talba suka ce ana shan fitsarin raƙumi daga kowane irin ciwo na mahaifa. Mace.